Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina son yi amfani da wannan dama ne in yi magana akan wannan malamin da ya ce shi malami ne, da yake son ra'ayinsa, yake bai bin ma abin da Allah ya faɗa, abin da wa'ansu ƙattun banza suke faɗa shi yake yi. Wanda kana ɗauko sunan Allah kana ɓatanci ga mutumin da kai baka da tabbaci, baka san komai a kai ba, kana yi. Kai da ganin magananka wannan malami an san magana ne da kai kawai na ra'ayinka. Ka fahimce ni ko? Abun da nake so ka gane, wannan abu da kake faɗa, wallahi tallahi, na rantse da Allah, idan baka nemi gafaran wanda kake so ka ɓata ma suna ba, wallahi sai Allah ya kama ka. Mu mun san malamai, ga malamai manya-manya na mun san su, ga sunan da tsoron Allah ne a ransu, su ba su tsoron mutum, ba su ɗauko abun da mutum yake faɗa, abun da Allah ya ce shi suke yi. Ka zo kana so ka ɓata ma mutum suna don kai ka yi suna, don kai a san ka, don kai menene amfanin haka? Musulmai ne mu, kuma muna tsoron Allah, muna tsoron Allah fiye da inda kake tunani. Mu ba yan iska ba ne, kuma sannan mu ba mutanen da kake ɗauka ba a industry. Tun da kake ka taɓa gan an ce ma ga Adam Zango na ya kama wata yana mata kiss, ko ga nan gayi can tsirara da wata, ko ga nan da wata yarinya can? Ka taɓa gani tun da kake a rayuwanka? Mutane nawa ne ake ganin su a industry ga sunan kiss ake musu, ga sunan suna yawo tsirara? Ba ka taɓa ɗauko zance ba sai kan wannan zancen dan mutum ya bar Kannywood. Kannywood wurin bautan Ubangiji ne? Ba za a yi Kannywood ɗin ba. In kai ma kana daga cikin su, ka je can ka ƙarata. Haka kake, kana so ka yi amfani da sunan mutane, ka je ka dinga ɓata musu suna, kana so kai ka samu suna. Kan Adam Zango za ka yi magana, ga ƙasa ba lafiya ba, ko ina ba, kidnappers sun yawa, ba ka fito ka yi magana? Kana fito kan maganan kan abun da ka san cewa kai maganan da kake wannan munafinci ne, da an gani an san cewa maganan ka munafinci ne. Ka kiyaye wannan al'amarin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Sannan Adam Zango ya ce ya fita, shikenan ba zai fim ba, zai tantance. Ya ce zai tantance, kuma da ya ce zai tantance, bai so ya yi fim da anyhow mace ne, saboda a masana'antan wasu ɗauko yara suke yi, suke lalata su. Shi ya ce zai yi fim kala kaza, sannan kuma duk wanda ta cancanta za a shiga gidansu a samu iyayenta a yadda, idan sun yadda a yi amfani da ita a wannan fim ɗin, dan sai a ɗauke ta. Ba wai cewa in aka tantance ta, a'a, ko aka ɗan kin dace da bidiyo, wai a ce wai za a je a bi wani guri a yi wani abu da ke can wanda mutane saura suke ba. Amma me kai baka fito ka yi magana akan mutanen da ga sunan suna ɓatanci a cikin masana'antar ba ma, wanda 'yan shan jini, wasu 'yan iska ne, wasu duk 'yan luwaɗi ne da yawa, ga sunan da yawa da yawa da yawa duk a cikin masana'antar, baka diba ba, sai kawai zance kan Adam Zango za ka ɗauko dan ya ce ya bar Kannywood. To an bar Kannywood, dole ne sai ai mutum sai ai Kannywood wurin bautan Allah ne? Ba gurin bautan Allah ba ne. Sannan kuma mutum ne da ra'ayinsa, kai ra'ayin kake, kai ma in gaskiya za bi ka je ka samu akwai wanda suka fi ka ilimi, kai ma ya ka ce to za ka je ka zauna. Amma saboda me za ka je ka zauna su koya maka haka ki? Saboda ka yi kuskure, inda kake magana kuskure kake yi. Kuma wallahi Allah sai ya saka mana duk wannan maganganun da kake. Wallahi tallahi, wallahi ba mu yafe maka ba. Wallahi sai Allah ya saka mana. Kuma in Allah yadda, wallahi sai Allah ya bi mana haƙƙin mu, tunda mu ma masu daraja ne, saboda Allah ya halicce mu ne yanda ya kake haka mu ma muke. Ka fahimce mu? Mu ba yan iska ba ne, ba lalata yaran mutane muke yi ba, muna al'amuran mu ne, muna neman inda Allah zai rufa mana asiri. Ka je, mun barka da Allah.